Yongu Sheikh, ta'aziyyar mu gare shi. Shekaran jiya ya ɗauka cewa mutane na, ya ɗauka wai musulmai na. Mutum da mu gaya muku ba musulmai na ba, shi ko ya ɗauka musulmai na, wai aya zai ja musu. Ya je aka kai shi gaban gaban shehuna gumaka gumakan nan, katti-kattin kahiran nan. Sai ya zo sai aka sa shi ya yi mukaddima da larabcin da wanda ya shekara 60 ya yi shi sai an jinjina mai. Amma shi gashi ɗan shekara 12 ko 13 ma, don na ga ya kawo ziyara na wajen wasu malamai, duk ya ziyarci malamai ko ina. Shi yana ɗaukar cewa da 'yan Shi'a da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa duk musulmai na, bai sani ba. Wayo, sore, wallahi ba musulmai na ba. Sai ya je wajensu, sai an ka tara mai shehuna, sai ya zauna ya yi mukaddima ta ƙwarai, sai yake cewa waton yana kira zuwa gare su, yana musu nasiha don mutu yana Tijjaniya kar ya ɗauka cewa ɗan Izala ba ɗan uwa ne na ba, a ɗan uwa ne na musulmi, ɗan uwa ne na mai faɗin kalmar shahada. Haka ɗan Shi'a ma ai ɗan uwa ne na musulmi ne mai faɗin kalmar la ilaha illallah. Saboda haka Allah ko cewa yi wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, yana jan aya. Wani shirgegen kahiri sai ya tashi, wani ƙato ɗan shekara 60 sai tashi wai mai da martani zai ga jikan gana shi da ya gane ga aya, shi bai gane ba. Sai nuna mai yanzu wa'annan da kake mu haɗa kai da su, kana tsammanin ɗai muke da su? Ba ɗai muke da su ba, don ƴan Izala musulmai na, su ko kahira na. To ɗai da kahiri da musulmi abu na jalul musulmi na.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
To saboda ka Yongu Shek, wannan aya ta musulmai ce. Wa tasimu bi hablillahi jami'an, musulmai zaka karanta ma, ba wa'annan arnan ba. Yana karanta wannan aya ya kare musu jabi, sai wanga shirgege ƙato kawai sai ya tashi, sai ya riƙe makaro. Yanzu ba mu fa yadda wannan a zo gaba ga shehunan mu a gaya musu wa'annan maganganu. Dan ƙaramin yaro waye ce zai wa shehunan mu wa'azi? Mu in dai magana shehuna ba Yongu Shek ba, ko ayi kaza, ai mu shehunan mu za a wa wa'azi? Wallahi ka gane su nan shehuna na, ko mu da ka gani nan wallahi ba mu iya magana sai mun nemi izinin sa. In ba da izinin su ba wallahi ba mu iya yin komai sai da izinin su. Kenan ko Allah ya ce ai in dai su shehunan ba su ba da izini ba, ba a yi. To saboda ka shi Yongu Shek aya ya karanta, Allah na ce a karanta aya ayi bayani. To saboda ka ya kuskure tuna bai nemi izinin shehu ba, saboda ka shi ba su yadda da wannan a wa shehunan su azi. Kun gani ko ba ku gani ba? To Yongu Shek, fahimtar nan taka ka aje ta, wa'annan ba musulmai ne ba. Na ka ji abin da yake cewa yanzu Yongu Shek da yake karantar da Qur'ani da hadisi, duka bayanan ga da yake yi yana wa tare da su fa, ba ko tare da ahli sunna yake ba. Amma don Allah yanzu shi na ake cewa muna fata zuwa an jima ka zama namu, yanzu ba namu kake ba, saboda ya ja aya. Wai haka yake mai muna fata an jima ka zama namu, yanzu ba namu kake ba, tunda ya wa shauna wa'azi ya ja aya. An gane wannan? To wa'annan mutanen da kake gani su abinda suke ɗauka shehunan su su ne Allah, kuma suke cewa ayi ayi, suke cewa a bari a bari. Don Allah ya ce ayi, in shehu bai ce ayi ba, ba a yi. Don annabi ya ce ayi, in shehu bai ce ayi ba, ba a yi. Saboda kada suka ce ma masoyan manzon Allah ne, ƙarya ne, maƙiyan manzon Allah ne. Don inda zaka gane maƙiyan manzon Allah ne, idan manzon Allah ya karantar da sunna sai su zo suna faɗa da wannan sunnar. Idan shehu ya karantar da biɗa sai su zo su riƙe wannan bid'ar. Yanzu nan sun fito da bakin su sun faɗa, sun ce salatil fati da su malaman su suka kawo ta tafi salatin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ga tana a cikin littafin sunna, annabi ya karantar da isnadi zuwa ga bakin manzo Allah, sun yadda annabi ya koyar, amma dai ko da annabi ya koyar to ta shehu ta hita manzo Allah. Wai sanan ka ce muna wai wayannan musulmai ne. Shi yasa kun san ni na daɗe ina faɗa, na daɗe ina faɗa, kuma har yanzu mutane ba su fahimce ni ba, har suna ganin cewa kamar ina sassautawa ga gefen Shi'a, ina tsanantawa ga gefen 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ba haka take ba. Ni bugu guda ni musu duk arna ne, duk arna ne, da Shi'a da Tijjaniya duk arna ne. Kuma ba batun wayoyi, ni kai tsaye nike gaya muku yadda kasan Fir'auna kahiri na, haka ne ɗauke su kahirai na. Ina fatan kun fahimci wannan magana cewa a'a ai ba su gane ba, a karantar da su cikin lalama. Babu lalama da za in shekara miliyan za kai kana musu lalama, wallahi ba su ganewa.
Gaya musu kahirai na in ma su musulunta in kasu musulunta, amma kahirai na. Ina fatan ka gane wannan. Na da ina faɗa ina cewa illar da ɗariƙar Tijjaniya, musamman faila ta mai ƙuru-ƙuru, ta wa Afirka gaba ɗaya, wallahi shi'a ba ta yi wannan illar ba. Shi'a ba ta yi wannan illar ba. Sannan yanzu ba shekaran jiya Dr. Gumi yan Iran suka gayyace shi ya je wasu maganganu. Kun ji ban ce kala ba ko? Saboda abin da ya sa ni ce ban ce kala ba, waɗanda suka fito suna mai suwa mai da martani su ne ke ƙoƙarin a haɗa kai da yan Tijjaniya. Sai ni gato wanda ya ce yana iya haɗa kai da yan Tijjaniya da wanda ya ce yana iya haɗa kai da yan Shi'a, duk uwarsu guda. In ka ce kai kana iya haɗa kai da yan Tijjaniya, shi ko ya ce yana haɗa kai da yan Shi'a, kace mai ya yi kuskure kahiri na, sai min ce kai ma ka yi kuskure. Don duk wanda ya haɗa kai da yan Tijjaniya yana iya haɗa kai da yan Shi'a. Kai kafircin da a cikin Tijjaniya babu shi cikin Shi'a ma. A sai ku tambaye ni. Koli kolin abin da zaka cewa yan Shi'a babban abin da ya fidda su musulunci, zagin Abubakar Siddiqu, khalifan manzo Allah, zagin Aisha matar manzo Allah ɗiya Abubakar Siddiqu, zagin Umar khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zagin sahabban manzo Allah. Duk wanda zaka zaga bai kai wa'annan guda ukun gaba: Abubakar, Aisha, Umar. Kuma ba wanda sun kafi zagi kamar wa'annan mutanen guda uku. Sauran suna zagi tabi na gairi ilil irba, amma wa'annan su ne jagorori. Kuma duk wanda aka zaga duniya bai kai laihin zagin wa'annan ba in ba annabin Allah ba. Ina fata an gane wannan. To sai kace musu kahirai na don sun zagi wa'annan. To wanda ya zagi manzo Allah shi ko mina na?